Yaushe zan mutu?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya Inna.
Sarkin daji.
Eh, tuwo ya sauka, miya ce ta rage ke.
Ita kaɗai ta rage.
Yawwa ne muke abin arziki. Na kawo miki harawa kitila kitila ga ta can.
To Shamsu, Allah ya albarka.
Allahumma amin.
Ai ko na gode.
Yau a'a, duniyar ce a ce ta dawo.
Ita ta dawo.
A lalle yau dawa za ta yi nama. Kin san muna da alƙawari da ita. Na za ta sai min tari kwata.
Shamsu, kar ka taɓa mata kaya. Ba na so ku zo kuna hayaniyan nan taku, ba na so.
Dama fa shi isa masu karin magana suka ce ko kai babba ne ko mai shekarunka, in a ce a gidanku baka da 'yan canji, za a ɗauke ka baka da abin alkhairi ko baka da abin kirki. Yanzu ya za a shiga tsakanina da tsohuwa? Ni na kama ina cikawa ta kama, yanzu sai ai mana shamaki. Ko dai so kike ki ƙara tabbatar da maganar nan ta cewa ita ta yi karatun boko tana kawowa gida, ni kuma ban boko ba kuma ina karɓa. Amma a daji ai ni sarki ne, mazo da barewa nawa kika ci? Ai ni ma ai alfahari da ni.
To in biya ka mana, Shamsu.
Kar ki shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Yawwa.
Ni ɗin ko?
A.
Shamsu.
Na'am.
Ni dai na gaya maka kar ka yadda ka taɓa mata kaya.
Na haƙura, in ta dare zan. Inna ki yafe min, dole ne zo ki gani. Kuɗi ne.
Ai sai ka yi, tunda na hana ka kaƙi hannuwa, sai ka ci gaba da yi.
Ni abun kirki bai karɓi kare ba. Aka ce ba rai ba mutunci, ɗan akuya ne ya ga gawar kare ya baje. Ya ga bakin nan ya ce ka ga ba rai ba mutunci ba komai. An da rabbana ai ba wahala.
Dukkaninmu muna da burika a rayuwa. Muna rayuwa ne a duniyar kimiyya da fasaha, a inda motoci suke tuka kansu, manhajojin na'ura ne ke rubuce-rubuce, kuma ana iya tura kuɗi ta manhajar banki ta danna madanni guda ɗaya tak. A inda duniyar kasuwanci ta haɓaka, rayuwarmu cike take da burika, kuma yawancin burukan namu suna da buƙatar kuɗi ne. Ta yaya za mu cimma wasu burukanmu idan har abin da muke samu muna kashe shi ne akan burukanmu da na iyalanmu? Ya kamata mu samar wa da kanmu ƙarin hanyoyin samun kuɗi. Amma ta yaya? Yin kasuwanci akan manhajar Pocket Broker na iya zama ansa a gare mu gaba ɗaya. Idan muka bi hanyar hikima don tattalin kuɗaɗenmu, muka zaɓi manhajar tattala kuɗi wacce tafi dacewa, kuɗaɗenmu za su ci gaba da hayayyafa. Pocket Broker. Wannan ita ce manhaja wacce tafi dacewa ga sabbin 'yan kasuwa da waɗanda suka fara ninkaya a wannan fannin. Wannan shine dabaru. Na yi nazarin chart da taswirar kasuwancin ta kowane direction. Adadin cinikin ya kama kaso 10 zuwa 20 na adadin abin da ya rage saura a balance ɗin. Kafin fara yin kasuwanci akan real account, tabbata ka yi kasuwanci akan asusun gwaji wato demo account wanda za ka samu $5,000 deposit. Wannan dama ce don gano sababbin hanyoyin samun ƙarin kuɗin shiga akan dukiyarku. Abu mafi kyau shine yin kasuwancin jama'a wato social trading akan manhajar Pocket Broker. Kuna iya zaɓar ɗaya ko fiye daga cikin manyan 'yan kasuwa, ku kwafi kasuwancinsu da yadda kuma suka yi nasara. Ka zuba kuɗi a asusunka, sai ka zaɓi ɗan kasuwa mafi riba a wannan lokacin. Na san kun shirya tsaf don gwada wannan sabon tsarin. Da na link ɗin nan na ƙasa za ta sada ku direct kan manhajar Pocket Broker. Ku shiga ku yi rijista, ku yi amfani da lambobin garaɓasa wato promo code Zinariya a lokacin da kuke yin registration. Za ku samu ladan kaso 60 na abin da kuka zuba a farko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannu da aiki.
Yar uwa rabin jiki, yar salwar gidanmu. Ke kaɗai ce kika biyo a sawanyan mu, ni ya kamata in yi fari ga na a baki na taho. Ishe farinki na samun alkhairi ne. Zo yarinya mai gado. Ai na ga abin da yake ciki.
Ya Shamsu, me na gaggawa?
Ka jira a zo a raba, in kana da rabo za a baka.
Allahu akbar, yar uwa rabin jiki, haka aka ce fa abu. In dai rabon ka ne, ko ka same shi ta halaliyar hanya ko ta haramun, amma dai naka ne, sai ka ci rabon ka ba ka bar duniya.
Ina na dawo.
Inda dawo.
Gogo ta ce tana gaishe ki.
Muna
Ni ba ta ce ana gaishe da ni ba. Yawwa, zo ki zauna ta gidana, zauna ai baje ban ƙwarya. Ki bani kaso na. Ki dalla tsaya. Ni za ki lasa zuma a baki. Cewa kike za a zo a raba a bar rabona in haƙura in ci rabona, kuma na haƙuran sai ki wani ɗauke ki tafi da shi.
Ka jira sai baba ya dawo sai a baka.
Ranar da baka da shi, me baka ba shi da shi, kai da ɓarawo shawarar ku guda.
Ya san da su. Yaya?
Tun da azu baki ji na zo ba shine baki gaishe da ni ba sai yanzu.
Inna ne ta sa na aika ciki.
Ah, to me kike ta wata na niƙata?
Yaya? Na gan ka fa. Ina ganin ka ɗauki abin ka ɓoye. A bani shiyata.
Ah, kin gani?
Ƙwarai kuwa na gani.
Kenan barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe.
Ba za ta yi ba.
Ke mata ki wariya kike so?
Ba ka ban fasa ƙwai.
Wai Jidda, kuskus ɗin me kuke ne?
Inna, babu komai.
Zance muke cewa tai tana son aure.
A'a inna, ni ban ce ba.
Jidda?
Ke zo shekaran jiya a gindin rumbu bayan magariba
Mm. Mm.
Shamsu.
da na kama ki.
Babu, ba wanda ka kama ni da shi yaya.
Zo, kina son wariyar ko kuma in faɗa? Kina ji ko wannan yarinya
Na fasa, ba na so. Ba na so.
Shamsu, tashi ka je kai sallah.
a zuwa ce ta ce min wai ita ma aure take so.
Iko sai Allah.
Shine na ce to ai magana tun daga shi mun samu kuɗi. Ko ba kika ce ba ke? Ke zo fito, ba a gama da ke ba.
Kai Shamsu, tashi ka je, ba magariba ce na ji kila ta yi ba.
Na'am. Ni ba ba za ni masallaci ba sai baba ya da an raba kuɗi an bani nawa. Ai dan saboda a ƙure ni ne in tafi masallaci a raba a wani kaso kaɗan. Ko?
Ba za ka yi sallah ba?
Na rar.
Allah ya shirya.
Saboda haka a gida zan sallata. Ai akwai wata fatawan ma da malamai suke bawa sallah a gidanka tana da lada.
Yanzu gode gode da kai sai kai sallah a gida? Tashi ka je kai alwala dan Allah. Tashi mana Shamsu.
To,